Ku kun fice, mu mun gaskata mutane babu mai zamu ce samu na ku alkhairi ne.
Baba Jibo Ibrahim sunana, mai magana da yawun kotuna na jihar Kano. Wato abin da yake faruwa gaskiya ne kamar abin da ka faɗa, a shi a kowane lokaci hannun alkali a ɗaure yake, kuma kullum abin da muke nanatawa kenan cewar shi alkali baya fita daga cikin da'irar da doka ta yi masa, domin duk inda kaga alkali yana gudanar da shari'a to a dabaibaye yake da dokoki da kuma ƙa'idoji. Abin da yake faruwa, babu shakka a 'yan sanda suna kama waɗanda suke yi ƙwace na harkar wayan nan, wannan abu da yanzu ya zama ruwan dare. Idan suka kama waɗanda suka yi ƙwacen waya, suna laƙama masu caji su gabatar da su gaban alƙali. Abin da yake faruwa wani lokaci, cajin da ake laƙamawa waɗanda suka yi ƙwacen wayan nan, za ka samu caji ne wanda za a iya ba da belinsa kai tsaye, domin a abubuwan da suke faruwa na laifuffuka, laifuffukan nan akwai laifuffukan da alkali musamman na kotun Upper Shari'a Court ko kuma Magistrate Court, akwai laifukan da alkali zai iya ba da beli kai tsaye, akwai laifukan da alkali ba zai iya ba da beli kai tsaye ba sai an gabatar da nema. Sannan akwai laifukan da alkalin kwata-kwata ko an gabatar da neman ba shi da hurumi ya ba da beli a kan wannan, shi dai a matsayinsa na wannan kotu ta Magistrate Court ko kuma Shari'a Court. To wannan abin wannan tirken kenan. Idan an caji mutum, can doka ta ce duk wanda kake tuhuma da laifi, komai girman wannan laifin, to ba za a ɗauke shi mai laifi ba sai kotu ta tabbatar da cewar ya aikata wannan laifi. Yaya kotu za ta tabbatar? Shine lokacin da aka saurari shaidu, aka gabatar da ko kuma aka gudanar da shari'a har kotu ta yi hukunci a kansa. To idan ka ɗauko capital offenses, su ne manyan laifuffuka, misali laifin kisan kai ko fashi da makami ko fyaɗe ko wani abu da ya danganci irin waɗannan abubuwa. Waɗannan laifuffuka laifuffuka ne waɗanda ba za ka saurare su ba, za a doka ta kange alƙalin magistrate daga jin shaidu a kansu har ya gudanar da shari'a. Sai dai babbar kotun jiha ita ce take da cikakken hurumi akan irin waɗannan laifuffuka. To mu ɗauka ma cewar 'yan sanda sun tuhumi wanda yake ƙwacen waya da wani babban laifi, capital offense kenan. Mu ɗauka cewar sun makala masa fashi da makami, wanda ita waccan kotun ba ta da hurumi ta ba da beli. A tambayar ka shine kuma sai a gan shi ya fito yana yawo a doron ƙasa. To abin da yake faruwa ga baki ɗaya Nigerian legal system ɗinmu, wannan tsarin ne yadda ake gudanar da shari'a a Najeriya yana buƙatar overhauling, yana buƙatar gyara, yana buƙatar a kawo masa ɗauki idan har ana so a kawar da waɗannan abubuwa. Domin a cikin dokokin da muke amfani da su, tun da nan ka ce a ɗauke shi a matsayin wanda ba mai laifi ba, wanda constitutional provision ne, constitution ne ya zo da wannan tsarin. To idan ka kawo shi da laifin, kana tuhumarsa da laifin zargin fashi da makami, amma kuma baka kange, doka ta ce babbar kotun jiha za ta iya ba da belinsa, tunda ka ce damarsa ce, duk wanda kake tuhuma da fashi da makami damarsa ce a ba da shi a matsayin beli idan har ya cika waɗansu ƙa'idojin beli. To wannan sarƙaƙiyar ita ce take faruwa. Idan alƙalin magistrate court ya ɗaure wanda ake tuhuma ko zargi da ƙwacen waya bisa ga laifin fashi da makami, wannan lauyoyinsa ko 'yan uwansa sai suka tafi babbar kotun jiha suka gabatar da takaddunsu na neman beli. To ita kotun kuma ba za ta hana belin ba matsawar an cika waɗansu ƙa'idoji. So kaga kenan system ɗin, tsarin da muke tafiya da shi na shari'a, wanda idan kuma alkali ya ƙiye wannan, misali ya ƙiye ba da belin, to yanzu za ka ji shi ma a kafafen yaɗa labarai ana yawo da shi ana cewa ya tauye masa right ɗinsa. Za ka ji wato 'yan human right za su iya shigowa suna fuffukar cewar an tauye masa right ɗinsa wanda doka ce kuma ta ƙasa ta ce a bashi. To.
Wannan ita ce sarƙaƙiyar. So idan har ana so waɗannan abubuwa a kawar da su baki ɗaya, to sai an yi overhauling ɗin waɗannan dokokin namu. Misali, majalisunmu na ƙasa dukkaninsu a tsaya a duba a waɗannan dokokin, a gyara su yadda ainihin za ka kange ainihin irin waɗannan damammaki da ake bayarwa, ko kuma ka sassauta su domin a samu sa'ida, kuma a samu wato kuɓuta daga dukkanin wani zargi da za a yi, musamman ma akan abin da yake faruwa a kotuna. Amma idan doka ta kange alƙalin magistrate, wanda shi ɗan sanda suke kaiwa mai fashi da makami, ta kange shi da ya ba da beli, amma shi ma kuma kotun da take sama ta higher court, ita kuma doka ta ba ta damar ta ba da belin shi wancan da kake zargi da fashi da makami, wanda kuma idan lauyoyi suka shigo suka yi turancinsu suka gabatar da ƙudurinsu gaban ita kotun, shi kuma alƙalin higher court ba zai iya hana wannan beli ba matsawar an cika waɗannan ƙa'idoji kamar abin da na faɗa maka. To wannan shine sarƙaƙiyar da take faruwa, wanda kuma zaka ga ba abin mamaki ba ne a ga wanda ake zargi ko kuma tuhuma da wato capital offense a gan shi yana yawo a doron ƙasa bayan an kai shi kuma gaban kotu. Wato ala kulli halin shi alƙali yana dogaro ne musamman ma a laifuffuka na laifi, criminal offenses. Alƙali yana dogara ne bisa shaidar ɗan sanda, domin ɗan sanda shi doka ta baiwa damar ya gudanar da bincike, sai ya yi bincike ya kammala ya haɗa kundinsa na bincike, a lokacin zai ɗauko ƙararsa, zai ɗauko wannan takarda ta farko da ake cewa First Information Report, wato FIR, zai ɗauko ta ya maƙalo ainihin wato wannan tuhumar duk da ya ga ya dace ko kuma bincikensa ya bashi ya yi, ya kawo wa alƙali. Daga lokacin da ya kawo wa alƙali wannan takarda ta First Information Report, alƙali abin da yake fara dubawa a cikin wannan takarda shine wato tuhumar da aka makalo. Kafin ya duba labarin abin da ya faru, sai ya fara duba tuhumar a sama, domin a sama ake rubuta tuhumar, kuma a duba sashin da ya samar da wannan tuhuma, domin idan ba ma sashin, baka saka sashin da ya samar da ita ba, to alkali ba zai ma saurari wannan takarda ta tuhuma ba. To abin da yake faruwa kenan, idan ɗan sanda ya gama bincikensa ya kawo kotu, misali ya samu mai kwacen waya wanda kamar yadda ka faɗa ya yi amfani da makamai, wanda makaman nan gasu an gansu a can, kuma doka an ce komai ƙanƙantar makami mutum ya yi amfani da shi ya sa wani a cikin firgici ko cikin halin tsoro, to wannan abin in zaka duba fassara ta fashi da makami, to wannan abin fashi ne da makami. Domin waɗannan laifuffuka guda uku ne waɗanda suke kamanceceniya da juna. Akwai fashi, akwai fashi da makami, sannan akwai ƙwace. Ƙwace ƙani ne ga fashi, shi kuma fashi da makami yaya ne gare su ga baki ɗaya, da shi fashin da shi ƙwacen. To idan har ka duba fassarar a yanda ya fito a cikin tsarin dokokin, fashi a ƙwace, idan mutum ya tare ka ya yi amfani da kalmomin baki ya tsoratar da kai har ya karɓi wani abu naka na dukiya, to wannan abu ya zama ƙwace ne. Idan har ya yi amfani da makami komai ƙanƙanta tasa, ko da allura ne, to wannan abin ya zama fashi ne da makami. Idan har ya tsoratar da kai da ambatan makamin amma bai nuna makamin ba, wannan abin fashi ne. To waɗannan abubuwa haka suke tafiya. To shi alƙali yana dogara ne da irin abin da ɗan sanda zai rubuto ya kawo masa. Idan ɗan sanda ya ratayo fashi da makami, to alƙalin magistrate ko shari'a court ba shi da hurumi ma akan wannan shari'a. Na farko, ba zai iya jin shaidu a kai ba, na biyu kuma ba zai ba da beli a kai ba, amma zai ci gaba da ijiye mutum har lokacin da lauyoyin gwamnati za su samu su kawo wani abu da ake cewa legal advice, wato shawarar yadda za a yi da shi, ko dai a sake shi ko kuma a gabatar da tuhuma a kansa a kotun da take da hurumi, ita ce kotun high court, high court kenan. Amma kuma wannan kuma bai hana lauyoyinsa suna gabatar da ƙudiri a gaban babbar kotun jiha na neman beli, wanda idan har aka ba su wannan belin, to mutum yana fuskantar shari'ar a waccan kotu ta magistrate, amma yana beli.
Kuma zai riƙa zuwa wancan kotun har lokacin da za a samu waccan shawarar da na faɗa maka na yadda za a yi da shi daga gurin babban lauyan gwamnati. Ana yi wani lokaci alƙalanmu da yawa suna gudanar da ko kuma gabatar da irin wannan abu da ka faɗa. Lokuta da yawa za ka samu alƙalai idan aka kawo aka kamar yadda na faɗa maka wancan heading ɗin, tuhumar da aka saka aka makala aka faɗi sashin, idan kuma aka karanto labarin suka samu ya yi hannun riga, to da yawa alƙalai sukan shawarci 'yan sanda da cewa su koma da wannan takarda ta farko domin su gyara wannan ya zama daidai da labarin da kuma ainihin tuhumar da aka yi ta a sama. Wato wanda za a magance shine su 'yan sanda ya kamata a samu ɓangaren su da suke na masu gudanar da bincike. Domin a 'yan sanda akwai 'yan sanda masu bincike da ake cewa investigating police officers, IPOs, wanda galiban su ne suke kawo ƙara kotu. To ya kamata a samu wato wani zaure da za a dinga horar da su, ana nuna masu ga yadda tsarin nan yake, ga abin da ya kamata su rinƙa yi. Domin wani abin da na faɗa maka ɗaya ne daga cikin adalcin shari'a. Ba wai dole ba ne alƙalin ya yi haka, amma bisa adalcin shari'a idan ya yi hakan kuma ba laifi ba ne. Kuma idan ya ga dama ma zai iya striking out wannan ƙarar idan ba ta yi daidai ɗin ba, doka ta ba shi dama ya sallami shari'a. To a maimakon wani a sallami shari'ar ne, wani sai ya ba da shawarar a koma a sake gyaran. Amma wani ba ruwansa, in ya duba kawai haka doka ta ce, amma saboda in the interest of justice, to dan a gyara, saboda duka dai da alƙali da ɗan sanda babban burinsu su ne a samu daidaituwa da zaman lafiya a ƙasa. Wannan shine abin da yake faruwa. Wato tsarin shi alƙali baya gudu ya wuce inuwarsa, ma'ana baya yin hukunci ya zarta hurumin da yake da shi. Dukkanin alƙalan nan akwai chief magistrate grade 1, akwai grade 2, akwai magistrate, akwai senior magistrate, akwai kuma magistrate kawai. To sannan akwai upper shari'a, akwai senior shari'a, akwai senior, akwai upper shari'a court judge mai grade na ɗaya, akwai mai grade na biyu, akwai senior shari'a court, akwai kuma shari'a court alƙali. To waɗannan duka kowannen su doka kundin da yake tafikar da ayyukansu ya zo masa da tsare-tsaren aikinsu da huruminsu da irin hukuncin da za su yi da kuma ainihin irin tarar da za su yi da yawan tarar da za su yi. Idan misali aka ce wanda ya aikata laifin tsokana, idan har kotu ta same shi da laifi, kotu alƙalin magistrate zai iya yi masa tara ₦10,000 ko kuma zaman gidan gyaran tarbiyya na wata 6. Haka doka ta zo masa da shi. To ba zai iya yin dokar a misali tarar ya ce ₦11,000 ba, kaga ya ƙara daga abin da doka ta ce masa, to wannan ba daidai ba ne. Amma zai iya yin 1,000, zai iya yin ƙasa ya yi 1,000 saboda adalcin shari'a. Shi kuma wannan yakan bayi ne daga ainihin yadda aka gudanar ko aka gabatar ko kuma mutum ya nuna nadama a gaban alƙali. Alƙali yana kallon wanda aka gabatar a gabansa, akwai nadama ko da na sanin aikata laifin ko babu, duk yana la'akari da waɗannan abubuwa. Kuma zai tambaya shi ne laifinsa na farko ko kuma da ya taɓa aikata laifin. Duk waɗannan abubuwa makamai ne da alƙalai suke amfani da su wajen yanke hukuncin da za su yi a gaban kotu. So amma babu shakka shi hukunci na tara da kaga ana yi, ana yi ne ba wai don a tara kuɗin haraji ba. Ana yin tara ne don a tsoratar da mutum ko kuma a sa shi a cikin wani hali wanda zai je ya nemo ma kuɗin da ƙyar. Misali idan alƙali ya dubi mutum ya ga matsayinsa da irin rigar da ya sa da kayan da ya sa ya ɗara ₦5,000, kuma doka ta ce masa zai masa tara misali ₦10,000 ne, to wancan adalcin da na faɗa maka zai sassauta, zai koma shi ba zai masa ₦2,000 ko ₦3,000 ba, domin ya san kamar yadda ka faɗa kawai a take zai biya ya kaɗe rigarsa ya tafi, kuma ba zai yi shekin ɗinsa ya taɓa shi kamar yadda ake so ba. Amma idan ya masa, idan misali ƙololuwar hukuncin tarar ₦100,000 ne, to alƙali zai ƙure masa maleji, Sai ya kai ƙarshen, domin kafin ya samo kuɗin ya ji shi, ya ji zafin fitar wannan kuɗin, ƙila wannan zafin ya hana shi aikata laifin a gaba. Amma idan mutum ka dube shi ka ga yanayinsa da samunsa da yadda yake, ba zai iya samun ₦5,000 ba, kuma doka ta ce za ka iya masa misali tara daga 100,000 ƙasa, to ai kaga idan ka ƙure masa maleji, to dole baka gudanar da adalci a cikin shari'a ba. Dole za ka yi masa daidai da gejinsa, amma dai ya ji ya motsu wajen nemo wannan kuɗi. So wannan shine sarƙaƙiyar da take faruwa. To duk wato ni abin da nake gani, kamar abin da na faɗa na farko, a alƙalan nan da suke gudanar da shari'ar nan su ma 'yan adam ne, kuma suna fushi, suna faɗa, suna ɓacin rai, kuma abu na damuwa yana damun su. Haka suke su ma, ba wai daban suke da sauran al'umma ba. So amma abin da yake faruwa, kamar yadda na faɗa maka, duk san alƙali ya yi hukunci, ba zai yi hukunci ya fita daga dokar da ainihin wato ake amfani da su ba. Ni abin da nake ganin, wannan annoba ta bala'i, ko kuma in ce bala'i na ƙwacen waya, ya damu duk wani wanda yake numfashi, musamman ma a nan jihar Kano. Kuma ya wajaba ga duk wanda yake da dama ko iko da a kawar da wannan bala'i, ya kamata ya ba da gudunmuwarsa komai ƙanƙantarta. Amma abin da yake faruwa shine 'yan majalisunmu na dokoki, wanda su ne doka ta makalawa alhakin yin dokoki ko kuma sabunta dokoki, to ya kamata a dubi waɗannan dokokin da muke amfani da shi. Amma babu shakka Nigerian legal system, tsarin gudanar da shari'a na wannan ƙasar ta Najeriya, babu shakka yana buƙatar gyara, kuma yana buƙatar kulawa, kuma yana buƙatar a overhauling ɗinsa don a zazzage shi a sake sabon lale, domin a shigar da waɗannan sababbin abubuwa waɗanda da babu su yanzu suka bujiro, a shigar da su a ciki. Amma kul aka tafi a wannan doron tsarin, to sai dai fa mutane ai ta ganin baiken alƙalai, kuma ba ainihin laifinsu ba, domin duk san alƙali da ya yi ɗauri ko ya hukunci ba zai fita daga dokar da ta ce masa ba. In yi haka ya yi zalunci, kuma za ka ji masu baiken kare hakkin bil'adama za su iya bujurowa ta wani ɓangare suna kawo suka daga cewar an tauye hakkin wani bil'adama. To wannan abubuwan da yake faruwa kenan. Amma idan har ana so a yi maganin waɗannan abubuwa, to babu shakka sai an haɗa kai, an haɗa kai, an haɗa baki, an yi feɗuwa domin a samu a gudu tare a tsira tare. Jama'a, mu yi lafiya, sai wani lokaci.
Kwaletin sonan ba ɗaya. Ba kwa ɗora ƙarya shafi na kusa gaskiya.